Musamman kila ɓangaren editing ko? Dan na kamar shi editing yana buƙatar sai ka shiga an koya
Na je makaranta, na zauna an koya min editing, kuma dama akwai shi, sai na ƙara fahimta abubuwan da ban ma san yadda zan yi su ba. Ma'ana wasu kawai ina yin su da ka ban san sunayen su ba a rubuce.
Tacewa
kenan. Da na je sai aka koyar da ni a hankali a hankali.
Su fina-finan da kuke a nan jihar Katsina ne kaɗai kuke koko har da jihohi? Kuma shin kamfani gare ku koko wani kamfani kuke ɗan haɗin gwiwa da su ko kuke aiki ƙarƙashin su?
Eh, a Dutsen Ma a nan babban kamfaninmu wanda muka yi creating yake, wato For Life Record DTM, wanda shine muka fara creating ɗin babban fim ɗinmu mai suna Kamar da Wasa, wanda har yanzu yana akan kasuwa, wanda ina iya cewa kusan shine fim na ƙarshe wajen mariganyi a wannan, ya yake da suna, Garba SK, Sani Garba SK. Kusan shine fim ɗin shi na ƙarshe a duniya ya rasu. To har yanzu ba mai releasing ɗin fim ɗin ba. So daga nan kuma ina yi ma 'yan nan Katsina, kamar kamfanin Abu Tsoho Sound Studio, yana ɗaukar fim ɗin shi mai suna Ƙasar Mago. To ni ke mashi kamara, ni ke mashi editing da sauran abokanan aikinmu. Sannan ina ma mai kamfanin Yes Global Services a nan Katsina, shi ma Yusha'u kenan, fim ɗin shi mai suna Hujjata da Jinni wal Insi. Ni ke masu.
Da mi?
Jinni wal Insi.
Wannan babban magana ce.
Mutum da aljan kenan.
Ta ai shi ne da gani.
To gaba ɗaya fim ɗin yana faruwa ne daga duniyar aljanu ya dawo duniyar mutane.
Amma dai na sauran na wurin mutum sai dai addu'a, tunda aljani shi ke ganin mutum, mutum baya ganin shi.
Ai dama aljanna ce za ta dawo duniyar mutane, ta ce za ta ga bayan duka soyayya ko da ta ɗa da uwa ce, saboda saɓanin soyayya da ta samu da saurayin.